Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
'Yan matan bariki.
Kashi na 8. Nakan yi dariya in ce, in dai kuɗi ne wanda nake da shi ma sun ishe ni, jin daɗi kuwa na baya da na je ya ishe ni. Ni yanzu hankali na ya karkata gida. Najeriya nake son komawa. Safa da Marwa sun nuna ƙauna, domin su nuna suna suna daga wance, don ƙarshe ma aka cokar na dagunsa da zama a cikin hotel suke. Sai da na ɗan yi sabo da su na 'yan kwanaki, na gano ashe ƙasar gumayen karuwai ne masu zaman kansu, kuma karuwancin ma maraji a zaman karuwanci, domin da kowane ɗan iska yin mu'amala suke. Ni ko da ban saba ba sai na ringa mamakin su. A da kafin na zo ƙasar ana cewa ana wannan harkar, kin yarda nake, domin ƙasa mai tsarki ai ta girma haka. To ashe akwai iskan. Amma dai nagarin dole sun fi yawa, su ma dai Allah ke ara musu lokacin su kafin su je gare shi su yi amsa query. Kullum burin su Safa da Marwa su ga ina wannan harka irin tasu. Don a ganin su yanda nake da kyan nan, nake kuma da ƙira, bai kamata in kunni da na kaina ba. Ko baya ma kwankwararriyar Marwa takan ce min, "Uku ce, na ga alama ba kya son ki ji daɗin rayuwa, ga ki kina da kyau, kina da aji, ga dare, gara kawai fa ki fito ki saki jiki ki baiwa maza. A sha minti a baki kuɗi, domin kuɗi su ne jin daɗin rayuwar duniya." Nakan yi dariya in ce, in dai kuɗi ne wanda nake da shi ma sun ishe ni, jin daɗi kuwa na baya da na je ya ishe ni. Ni yanzu hankali na ya karkata gida. Najeriya nake son komawa. Safa ta ce min, "Mama 'yan Najeriya ne, amma muna nan ba ranar komawa, a nan aka haife mu. Amma babanmu ya rabu da mamanmu ta koma Najeriya, ya ƙi bata mu, sai dai ta zo ta gan mu kawai. A nan da kika gan mu abin da muke shi namu uban yake, a haka kuma ya ga uwarmu ya aura." Nakan jinjina abin a raina, tab lallai waɗannan sun fi ƙarfi na. Ai ko dai akwai wanda ya ce yana so na ta dalilin su ya ringa ribata ta ya dawo da ni hanyar da suke dumu-dumu. Na samu kuɗi kuwa ta hanyar Adnan, wanda shi ya dawo da ni Najeriya saboda ɗan can ne. Anan ya kama min gidan haya ni kaɗai, ina biya yana kuma zuwa muna holewa. Daga baya kuma na fi ƙarfinsa saboda samun alhazai da 'yan siyasa har na guje sa. Domin a ƙarshe duk zuwan da zai yi gidan baya samu na. Na canza layi ne saboda shi. Na nemi gidan haya, na tashi daga wannan na kama wanda na tarar da ku da yawa a ciki. Rabuwata da Adnan dama lokacin idona ya ƙara buɗewa ne, domin kuwa na haɗu da wani Alhaji, wato Alhaji Umar Darazo, wanda shi ma dai ɗan siyasa ne, kuma mutum ne mai sakin bakin aljihu. Aka yi sakan min kuɗi mutumin nan, sannan shi ba zama yake ba, lokacin kansa ma baya da shi, shi yasa duk wata tafiye-tafiye da zai yi yakan so ya tafi da ni. Har ga Allah akwai wata tafiya ban so na bi shi ba. Haka dai ya takura mini muka yi tafiya nan da shi, wanda kuma Dubai ne zai je, kuma ya ce ba daɗewa zai ba. Sai dai kuma da na bi shi sai ya nuna cewar shi ba yanzu zai dawo ba. Ni kuma kwata-kwata Allah ya jarabce ni da son ƙasata. Shi yasa nan na bashi ya yanka min biza na yau gida Najeriya, sannan kuma ya cika min asusuna da kuɗi. Haka kuma ashe rabon haɗuwa da ustaz ne. Nan kuwa a filin jirgi Allah ya haɗa ni da wannan shehin malami da muka fara soyayya da shi, wanda Allah ya sa muka haɗu ne a airport dirata kenan. Allah ya haɗa ni da ustaz wanda kuke ce mai ya shehi, wanda kuma ba sai na ja dogon labari na haɗuwata da ustaz ya shehi ba, kun san komai a kai. Sai dai kuma gidan da na kama haya gida ne wanda Allah ya yi domin haɗuwata da ku. Na a lokacin da na tarar da ku ku biyu kanku a ɗaya yake, Anti Ruby da Sister Zubi. Ganin ni ma Bahaushiya ce kuma musulma kamar ku, sai kuka sakar min komai, ni ma na shiga cikin ku muka jone. Muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma fa ba ma yarda mu ba namiji mu kwana da shi a waje. Wannan umarnin Anti Ruby ne, domin ita ma ba ta yi. Ta ce mu zama masu aji shi yafi don kar a raina mu. Sannan kuma takan nuna mana illar bin maza a waje mu kwana da su, in dai har ba mu wuni da su tare ko kuma in tafiya ce ta kama mu fita mu bar ƙasar ba. Anti Ruby mace ce da ta san kanta, gata da tausayi da sanin ya kamata, duk da a cikin tarihinta da muka ji mun gano tun asali kyan halinta da tausayinta bai canza ba har kawo yanzu. To sisters, a taƙaice dai wannan shine ƙarshen tarihin rayuwata ni Laila Ukuti. Kowace cikin su ta saki nan nauyin ajiyar zuciya ne. Ruby ta janye tagumin da ta ce, "Gaskiya Laila, labarin ki ma akwai ban tausayi, domin banda an kawo muku tsaiko a soyayyar ki da Nasir, tabbas da tuni yanzu kina gidan aure, da kuma more ke da shi a rayuwar auren ku. To amma da ke haka Allah ya kaddaro muku ba yanda za ku yi. Amma muna mai fatan Allah ya haɗa ki da Nasir a gaba, idan da rabon ku ya aure sai ki ga an yi tunda yana son ki." Laila ta nisa ta ce, "Kai Anti Ruby da kamar wuya, to ina ma zan sake ganin sa, ai min nisa." Zubi ta ce, "Wato da Laila Kin samu sunan Ukuti ne a Saudiya wurin ƙawayen da kika yi. Laila ta ce, "Eh, ai suna kiran Ukuti da 'yar uwa ne, shi yasa suka ce min hakan." Ruby ta ce, "To yanzu da ke Fidi mun da kanki. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu mai da hankalinmu gare ki domin jin naki labarin rayuwar. Bismillah." Fidi ta yi ajiyar zuciya ta ɗanyi murmushi, sannan ta muskuta ta fara da faɗin. To da farko dai, kamar yadda kuka sani, sunana na gaskiya Firdausi. Sunan Fidi da ake gaya min kuma na same shi a gurin masoyina Kabiru Sisko. Kabiru Sisko ya so na so na hakika, wanda soyayya ce ma ta zarmewa da rufewar ido. Kabiru Sisko ya so ni so na hakika, ni ma kuma ne masa soyayya ta tsakani da Allah. Sai dai iyayena ba sa ƙaunarsa, ba kuma sa son mu tare, in an gama kuma raina ke ɓaci. Da dai kusan area mu ɗaya ni da shi. Ɗabi'unsa ba masu kyau ba ne, ni kuma 'yar babban gida ce. Don kakana babban malami ne, wanda kowa cikin unguwar ke ganin mutuncinsa da darajta shi da kuma ganin girmansa. Haka kuma kakana shi ke limanci a masallacin cikin unguwar tamu ta 'yan dodo. Malam Balarabe da muke kira da Baba Malam shine kakan nawa da ya haifi ubana. Haihuwarsa biyu kacal a duniya da suka yi tare da matarsa Inna Darai. Kawu Adamu shine ɗansa na fari, sai ƙaninsa wato mahaifina Baba Umaru. Gidan mu babban gida ne, ginin zamani ne na bulo da bulo, ba na ƙasa ba. Sai dai ɓangaren Baba Malam daban, haka na babana daban, na Kawu Adamu daban. Kamar yadda babana ke da rufin asiri, haka Kawu Adamu ke da shi ba laifi. Sai dai samun ya bambata da babana. Shi kawu firinsifa ne a makarantar maza, shi kuma babana bai zurfafa a boko ba. Sai tsinduma harkar kasuwanci, nan da nan kuwa Allah ya saka masa nasibi yake samu. Mahaifina duk abin da zai sayi shawara da ɗan uwansa Kawu Adamu. Duk wasu filayensa da yake siya sai da amincewar kawu, haka ma takardun agun kawu yake barin su ajiya. Yana da kau da kai da kara, haka ma bai da faɗa, sanyi ne da shi, magana ba ta dame shi ba. Duk abin da za su yi iyayensu suna saka musu albarka. Baba Malam yana jin daɗin abin da suke yi na haɗin kai. Mahaifiyata mace ce mai haƙuri, ina ce mata Amma, sunanta na gaskiya Halima, ni kaɗai ta haifa a duniya, amma ta yi yiwa bari ya fi sau 5. Matar Kawu Adamu tana nuna mata fashalanci sosai, saboda ganin yadda babana ke mata facaka, bata nemi komai ta rasa ba a gunsa. A shida ma iyayenta suna da arziki, yar garin Jigawa ce a Dutse. Mahaifanta suna da sarauta. Kawu Adamu mutum ne mai zafi, yana da faɗa. Kaf yaransa tsoronsa suke, har matarsa Asiya da muke kira da Mami. Ni kaina da na taso da faɗa da saurin fushi da zuciya na san shi na gado ko ba faɗa ba kuwa. Ba a min laifin in ƙyale ya aji. Haka ma kaf cikin school ɗinmu bana tsoron seniors ɗina balle yan mate ɗinmu. Ko a cikin gida ma faɗa ake da ni yaran gidan. ‘Ya'yan kawu biyar, maza biyu mata uku. Babban ɗansa Yaya Hamza yana da kirki, yana da ilimin addini, har gemu ya tsayar. Mutane ma suna cewa da alama shine zai gaji kakansa Malam, dan abokansa ma da ɗan ustaz suke kiransa. Gashi shiru-shiru bai da magana. Daidai kuma yana da son ‘yan uwa. Ya Bashir ke bi masa, ba halinsu ɗaya ba, domin shi ya Bashir akwai tsare gida, baya kula makannansa balle ya ja mu da wasa kamar yadda ya Hamza ke mana. Ya Bashir gashi da shan kamshi, duk karatu suke a biyu ke, shi ya Hamza yana matakin ƙarshe digiri, shi kuma ya Bashir matakin farko yake a digirin, amma kuma karatun aikin soja yake dan ya ce soja zai tafi. Anti Atika ita ke bin ya Bashir, tana gidan mijinta a Karkasara. Ta daidai da aure, tana yin kandi aka aurata. Dan kawo ya ce ba zai bar ya mace ta ganin ɗami a gabansa ba, da an gama karatu zai ringa aurarwa, gara in an je gidan miji in zai bari a yi a yi a can. Shi karatun namiji zai faɗaɗa. Ummi ita ce sa'ata, wacce kan ɗaya da ita, sukul ɗaya muke amma ba aji ɗaya ba, tana biye ina e. Kanwar mu bata jikuwa da Ummi saboda ita yar jin kai ce, ga ƙarya da ɗagawa, kuma bata ƙaunar ta gammu da Kebi, shi yasa ni ma na tsane ta. Da zarar mun haɗu a hanya mun zanta, in dai ta gani sai ta faɗa a gida an ci mutunci na saboda an hana shi zuwa gidanmu. Ko tashi aka yi daga makaranta kowa hanyarsa daban, ko ta riga ni zuwa ko ni in riga ta. Tun ana mana faɗa har dai aka zuba mana ido a gidanmu. Fatima ita ce autarsu, na girme mata sosai. Fati tana da tsokana ga giggiwa da reni. A lokacin da na kammala karatun sakandare ɗina, sai kawu ya ce ni da Ummi mu fito da miji aure zai mana. To ni kuma wanda nake so ɗin ya ce shi ba zai aure ba shi da aikin yi ba. Kebi ya ce ya fi son na ci gaba da karatu kafin na shi ma ya samu aikin yi. Ya san dai akan haka ne yan gidanmu ba sa son sa a tare da ni. A nashi tunanin kenan. Da yake science class na yi, sai nake da burin na karanci medicine. Ba fargaba na samu babana da zancen, amma sai ya ce in je in gaya kawo abin da duk ya ce shi za a yi.
To da yake babana akwai gudun ɓacin rai, kuma duk abin da zai sai ya shawarci ɗan uwansa, shi yasa shi ma ya nuna min kan cewar duk abin da nake ciki sai da sa hannun ɗan uwan nasa. Tunda muka yi haka da babana, sai na ji jikina ya sanyi, tunda ban ga alamar zai bi bayana ba da zancen. Don ko da ya ce in samu kawuna da zancen, ba zan iya tunkararsa da shi ba, tunda na san ba zai amince ba. Dama da fa babana ne je masa da batun, me bai amince ya bar ni na ƙarasa karatun nawa. To dole ko na ja bakina na yi kawai. Haka abin ya ta na gurgusa ta harai, har Rama ta gano ina cikin damuwa. Ta tusa ni a gaba tana tambaya ta, ban ɓoye mata ba, na gaya mata komai. Amma ta ce, "Firdausi, ta sake ɗauki magana ta, da na baki shawarar ki bar zancen karatun nan, dan baki ɗauko wa kanki hanya mai bullewa ba, domin kawunki ba zai yarda ba. Tun da ya fara datse karatun yayar ku, to naki ma dole ne a datse, ko kin fara ɗin. Kin san ba sa nuna bambanci a tsakaninku, don haka ki cire batun wani karatu a ranki ma." Tun da Amma ta faɗan hakan kuma na ji raina ya daɗa jagule min, na rasa inda zan tsoma raina don in ji daɗi. Na san in na je wa baba malam da wannan batun, shi ma bayan kawu zai bi, yasa kawai na ƙi tunkararsa da zancen, na haƙura. Ranar wata Laraba na dawo daga Islamiyya da yamma liƙis, na shigo gidan kenan na ji mun yi karo da mutum cikin zauren. A ƙufule na ɗago kaina, ashe Fatima ce rasai, ƙanwar Ummi. Aiko ta maka min harara, ni kuma na danƙo ta na kai mata mari. Ta hau zagi na, na daɗa zuciya na ringa kai mata duka. Amma bakinta bai mutu ba yarinyar nan. Ana cikin haka sai ga Ummi nan ta shigo, tana ganin abin da ke faruwa ta shigar wa 'yar uwarta. Iri ne an kai min naushi ta baya, aiko na saki Fati na juya a fasace na kai mata wawura. Muka kace mai da dambe. Nan suka rufar min muka yi ta dambatawa. In na kai wa wannan duka da ƙafa sai in kai wa wannan da hannu. Ana haka sai muka ji shigowar Yaya Bashir. Ya buga mana wata tsawa ba shiri ko muka bari. Ummi sai mu zure take da ido. Fatima kuma ta hau kuka, jikinta na rawa. Dan tsoronsa take. Ni kuwa na harare harare ina kaɗa ƙafa. Ya kalli ne ce, "Ke uwar 'yar rashin kunya, me haɗa ku da su? Kuke dambe kamar wasu jakuna?" Ne masa banza ina hararar ƙasa. Ya ƙara dakan tsawa, "Ba da ke nake ba? Kike faman harare harare? Wallahi in har baki ladabtar da wannan kwalakwalan idanun naki ba, ni zan ladabtar da su." Na kalle shi na ce, "Ga sunan ka fara tambayar su mana. Sai ni dan tsare maka gaba." Ya ce, "Eh, ke zan fara tambaya din. Dan ke ce babba, amma tun da kin zama babban banza shikenan. Ke Ummi, me ya faru?" To ita ma Ummin kasa magana ta nan, ba ta da gaskiya, tunda ita ma bata san ba san abin da ya haɗa mu da Fatin ba. Da ya gabata da niyyar magana sai ya ta sama a gaba ya ce mu je wurin malam, a can zai hukunta mu. Sai da muka je gaban baba malam sannan ya Bashir ya ce, "Fatima, koro min jawabin abin da ya haɗa ku kuke faɗa." Fati cikin in'inar ta ce, "Wallahi laifin Firdausi ne." Cikin ƙunar rai da zafin zuciya na galla mata rara na ce, "Laifin uwarki?" Ai ko ya kawo wani mugun duka a bakina. Na riƙe gun ina faɗin, "Wayo Allah na, wallahi sai na faɗa babana, wannan ai cin zali ne. Cikin su babu wanda kada ka sai ni saboda ka tsane ni." "Masa ki je ki faɗa baban, kada kuda ya riga ki, banza mara kunya. Sai na zubar miki da haƙora wata ran in har baki canza hali ba." Ya Bashir ya faɗa ran sa ɓaci. Nan na buga tsaki na tashi da gudu ne cikin gida sashen mu ina gunguni har ya miƙe dan ya danƙo ni ko ya biyo ni, amma baba ma ya tsaye da shi. "Dakata Basiru, kai baka da haƙuri ne kuma baka iya sarrafa yara ba ai, ba ta haka zaka ladabtar da ita ba." "Amma malam, Firdausu ba ta da kunya ko kaɗan." Malam ya murmushi ya ce, Duk wannan halin nata kawunta ta gado, sai dai ita da yake mace ce shi yasa aka fi ganin tsiwarta. Sai a hankali za ta daina, bari ta ƙara wayo, dole za ta rage, yanzu akwai yarinta a cikin lamuranta, ka dai yi haƙuri kawai." Yayi kwafa ya ce, "Haba malam, yarinyar da take kula samari shine za a ce da ita da yarinta a cikin al'amuranta, ba ta da wayo? Ai wallahi da ka barin sai na koya mata hankali." Ina Larai da bata yi magana ba sai yanzu ta ce, "Haƙuri za ka yi da wannan ƙannan naka Basiru, yaran zamani sai a hankali, in ka ce za ka ringa biye musu to za su raina ka ne a banza." Yanda ya bar gun a zuciya haka su Ummi suka bar gun su ma sumsum. Da suka samu mahaifiyarsu da maganar faɗa dai ta yi, me yasa ya bije har ɗakin mu ya tattaka ni ba? Shi kam da yake a kule yake bai ce ofan ba dai. An yi haka da kwana 2 baba malam ya tara iyayenmu maza da yayyena maza, ya ce yana son ya bayyana musu wani ƙuduri da ke ransa na son ya haɗa auren Bashir da Firdausi. Aiko da iyayenmu sun yi murna, sun yi na'am kuma da zancen, wanda shi gogon abin bai masa daɗi ba, domin bai taɓa jin son Firdausi a ransa ba. Ni kenan. Gashi jinin mu bai haɗu ba, dan dai bayan da zai yi ne bai isa kuma ya musu turjiya ba. Suna yi wa iyayensu biyayya sosai.
Da zancen ya zo kunnen Amma, sai ta ji ba daɗi. An ta san ba zan amince ba, ina da wanda nake so. Nan ta same ni da zancen ina falo ina kallo. Ta zauna kusa da ni ta janyo ni. Cikin rage murya ta kori min bayanin yadda Baba Malam ya tsara na haɗin aurenmu da Yaya Bashir. Ai ban san lokacin da na miƙe tsaye ba ina faɗin, na shiga uku. Ni Firdausi a rasa da wa ma za a yi min auren dolen sai da babban maƙiyina wanda baya ƙaunata ko kaɗan, to wallahi ba ya isa ba. Hannu Amma ta sa ta toshin baki da sauri tana faɗin, haba Firdausi, me yasa zaki faɗi haka? A kullum ina gaya miki ki ringa koya zuciyarki haƙuri a koda yaushe domin ki ci ribar zaman duniya. Kin san dai tun da Baba Malam ya tsara kuma iyayenki sun yi na'am, babu mai wargaza wannan haɗin sai Allah. Kuma tun da shi yana namiji ya amince bai ja da su ba, to ke fa baki sa ba. Don haka ki haƙuri kawai ki sa dangana a ranki, zan miki addu'a kin ji? Insha Allah wata ran zaki so shi, shi ma zai so ki. Na rushe da kuka dan tuno da masoyina KB Cisco. Tabbas sun yi hakan ne ma don su ga sun raba mu baki ɗaya. Amma ta janyo ni jikinta tana ta lallashi na. Amma tana so na, ga ta ita mace ce da take da tausayi, sannan kuma Amma mace ce mai haƙuri. To ita ko mami mahaifiyar Yaya Bashir ta ji daɗin wannan haɗin don ta san gaba ta kai su, tunda na kasance ni ɗaya ƙwalgun iyayena, ta san zan sha gara kuma ɗanta ya huta da wasu abubuwan, duk da ita ma ba wani ƙaunata take ba haka. Na haka ta sa ya Bashir a gaba da dabara tana rarrashin sa kan yi haƙuri ya amshi kyautar da aka masa na aure na. Kaga in kai hakan tamkar kayi jihadi ne, saboda ita ta fi son wancan ɗan iskan yaro da aka ce ko sallah ba duka biyar ɗin yake a rana ba. Wasu ma suna cewa kiristan ne shi. Gashi kuma zaka gyara ta ta daina rashin kunya. Kada ka damu, ko daga baya sai ka auro duk yarinyar da kaga zaka aura, ba za mu hana ka ba. To shi dai ya Bashir bai ce komai ba har lokacin da ya bakin ciki ne fal a ransa. Yana dai ta wasu wasi ne, gashi bai sai bijirewa iyayensa ba. Washe garin da aka yi haka na tashi takanas na je na samu Kebi nake faɗa masa komai akan yadda za a raba mu. Ya kamata kai wani abin Kebi, wallahi ina son ka kuma ba zan iya aurar wani ka ba. Na faɗa masa ido na ya cika da hawaye. Kebi ya ƙuran ido yana kallo na ce, yanzu Fidi kina nufin auren iyayenki ke shirin yi miki? Na gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, kuma wallahi tun da kakana ya tsara hakan, a san ba makawa za a yi, kuma da maƙiyi na fa Yaya Bashir suke shirin yi min auren. Kebi ya murmushi ya ce, tun farko na so in bar garin nan da na ga alamar hakan, tun da aka hana ni zuwa gidanku. To amma yanzu dole kafin faruwar ganin hakan a idanuwa na dole dai na bar garin nan. Na ce, ina za ka tafi Kebi ka bar ni? Zan shiga duniya Fidi. Kin san ni maraya ne, dama ba wani gata gare ni ba, yasa nake ganin baƙin ciki iri-iri a rayuwa. Kebi ya faɗa don tausaya masa, ni ma kuma na ji tausayin nasa. Na riƙo hannuwansa na ce, Kebi duk inda zaka zan bi ka, ina tare da kai Kebi abadan da'iman har ƙarshen rayuwata. Ya murmushi ya ce, Allah za ki yabi na ki bar iyayenki? Na ce ƙwarai kuwa, so na haƙiƙa nake maka fa. Kebi ya ce, na sani Fidi, na san kina min so na gaskiya ba algus. Allah ya bar mu tare. Na ce amin. Muka sallama da shi ya rako ni har kusan layin mu. A nan asiri na tono ya Bashir ya gan mu. Ya kalle ni kawai ya ɗauke idonsa. Ni kuma na maka masa harara don har ga Allah tsanansa ce ta ƙaru a raina. Ina shiga zauren gidanmu ne karo da mutum a tsaye ya haɗa rai. Yana kallo na ido cikin ido. Hannayensa a sakala ƙirjinsa. Yana cikin bango, fuskarsa babu annurin fara'a. Ko a jikina na ɗauke kai zan wuce ma ta gabansa. Ina yauƙi. Aiko take sha gabana yana faɗin, mara kunya. Kin san ke nake jira ai, da wa na ganku a hanya? Na ce masa ni kuma? Ni ba ni ka gani ba. Ai kafin na shiru sai ji ne ya ja kunne na cikin gida da ni ina ihu ina faɗin, ni ka sake ni wallahi in ka ji min ciwo ba zan yarda ba. Bangaren Baba Malam ya nufa da ni, zaune muka tarasa a kan tabarma. Yana ganin ma haka ya ce, Basiru, kai da mutuniyar taka ne, me kuma ta yau hakan zaka cire mata kunne? Ya Bashir ya sake ni yana faɗin, gata nan malam, wallahi ba ta jin magana. Can na gano ta da wannan ɗan iskan yaron nan mai saka sarƙa a wuya da yawo da matsatsen wando iya gwiwa wanda ba shi da tarbiyyar nan ɗan shaye-shaye. Ai ba sai ya ƙara kular da ni da wannan mugayen kalaman da yake kiran masoyina da su. Na harare shi na murguɗa masa baki. Ya ka hannu zai mare ni. Nan Baba Malam ya dakatar da shi, a'a Basiru, bar ta banda duka, ai ba a dukan mata, in har ka saba dukanta a gida ko an yi auren ku ba daina za ka yi ba. A kullum ina faɗa maka gara kai faɗa ko nasiha shi yafi.
Kuma ka daina aibanta shi haka. Gara ai masa addu'ar Allah ya shirye shi. Wai a ina yaron yake ne? Ke Firdausu, ba an hana ki kula shi ba? Ko baki san da maganar da na tsara a tsakaninku da Basiru ba ne? Cikin ɓacin rai na ce, "Baba Malam, in ma maganar auren wannan mugu ne, wallahi ba na yi. Ni ba son sa nake ba, gara a bar ni in auri wanda nake so. Shi kuma in ba shi da wacce ke son sa, sai a nemo masa a haɗa su." Ai kuwa a kofale da jin kalamai na, ya Bashir ya ce, "Da an gaya miki ni din son ki nake? Wallahi ban da darajar su malam, ke baki isa in jera da ke ba ma, balle in zaman aure da ke. Matan da ke so na kuma sun fi ki aji da kyau, dan da in ba rashin aji ba, mu yi alfanun bin dan iska kina son sa, shi kuma yana yawon zuwa fati da bin club club da 'yan matan bariki." Baba Malam ya ce, "Ya isa ka Basiru, bai kamata kana biye mata ba, kai fa namiji ne, ka daina ɓata namiji ɗan uwanka, zato fa zunubi ne. In ma yana yi ɗin, to a bi shi da addu'a, shi ya fi, Allah ya shirya shi." Baba Malam ya nisa ya kalle ni yana faɗin, "Ke kuma Firdausi, in har baki rabu da yaron ba, to za mu kai ƙararsa gun iyayensa su ja masa kunne. Kuma bari kawun ke zo, tunda kun fi shayinsa akan kowa. Na ga alamar kin fitsa da kafarki a kansa. Ni abin da ya sa na haɗa ki da Basiru saboda a ƙarfafa zumunci a tsakaninku. Ina tausayin ki saboda baki da ɗan uwa ko ƴar uwa gaban iyayenki. Amma ke ba kya tausayin kanki. Don haka zan miki addu'a akan Allah shirya mana ke." Nan na buga kafa ina gunguni na bar gurin. Baba Malam ya bi ni da kallo, shi kuma ya Bashar harara ta kawai yake. Ransa ya baki, ya ji haushi da Baba Malam ke hana in zai bugen. An yi haka da kwana 2, kwatsam sai ga waya daga Jigawa, mahaifin Amma ya rasu. Dama babata ta daɗe da rasuwa. Aiko an yi wa Amma kara a gidan. Motoci uku aka yi aka tafi ta'aziyya Jigawa gidansu. A ranar suka jiyo suka baro ni da Amma a can. Wai sai ranar sadaka uku za su dawo. Aiko ranar sadaka uku suka daɗa dawo mana aka yi gaisuwa. Wanda daga nan ranar sadaka uku babana da ya zo ya sa ma gaba ya ce mu koma dukanmu. Ranar sadaka bakwai ma daɗa dawowa duka tare da Amma ɗin. Amma bata so hakan ba. Dan ta so ya bar ta ta ƙara kwana har zuwa sadaka bakwai. Amma baba ya ce sam, tun da an yi addu'a kowa ya watsa ya zai yi. Ta yi haƙuri, nan da ranar bakwai sa da tare da ita. Haka muka taho. Dama ni a ranar ina ta jin rashin lafiya, ban da wani kuzari a jikina. To ashe rabuwa da iyaye ne yasa, domin a ranar muka yi wani mummunan hatsari a hanya. A take babana ya rasu. Amma kuwa sai da ta kwana a asibiti, sannan washe gari ta ce gagarin kuna. Ni kuwa kwana 2 a asibitin ne bana cikin hayacina, ban ji ciwo ko ƙwarzane ba, sai buguwa da na a ƙirjina da kaina, da kuma doguwar suma da nai. Da na farfaɗo na sha kuka kamar raina sai fita. Rashin iyaye akwai ciwo. Baya ma in na tuno da a ranar rabuwarmu muna ta hira a cikin motar, ashe hirar ƙarshe muka yi da su, shikenan gata na ya ƙare a duniya, gashi na shaƙu da iyayena, ba ni da kuma ɗan uwa na ciki ɗaya. Abin da ban iya mantawa, nasihar iyayena akan yi biyayya, in miƙa wuya akan auren Bashir da ake son haɗa mu. Baba ya ringa rarrashi na akan zai min kayan ɗaki masu tsada da alƙawarin bani kuɗi in ja jari in an yi auren. Amma ta ce ita kuma za ta sai min kiwo, za ta sai min ɗan kunnen gwal don in kwantar musu da hankali. Ko na ce musu to na amince, amma ba ta cikin raina ba. Rasuwar iyayena ta firgita ni, na dawo abin tausayi. Ranar sadaka bakwai ɗin Amma, tunda babana ya riga ta rasuwa, amma tare aka haɗa addu'ar. An cika dankama ana ta koke-koke, 'yan Jigawa sun zo sukan abin biyu ya haɗe musu a ranar. Ina kwance akan cinyar kakata Inna Larai, idanuwa na sun zurma, duk na rame, ba dole ba na zama marainiya ta ƙarfi da yaji. To kowace irin sabuwar rayuwa kuma zan shiga ta rashin iyaye a cikinta? A ranar sadaka 40 na iyayena kuma muka shiga wani tashin hankalin. Cikin dare ciwon ciki turnuƙe Baba Malam, wanda ya zama ajalinsa. Don ko awa ba a ba ya ce gagarin kuna. Faɗar irin tashin hankalin da aka shiga a gidan nan bata baki ne, don ba wanda ya rintsa, gida cika ya maƙil, wasu na ta koke-koke. Shi da ma kawa da mafaɗuwa ya aka ƙwace shi sai asibiti, wanda kuma ba a sallamo shi ba sai da aka yi ukun Baba Malam. Dama tun da babana ya rasu, kawu ya rasa kuzarinsa, kullum bai da lafiya, alhinin bai sake shi ba, kuma sai ga wannan da tafi gigita shi. Inna Larai ta kaba ta kama ta, dama ni ina ɗakin ta tun rasuwar su Amma, ban koma sashen mami ba kamar yadda ta buƙata. Ni ko ba zan iya ba, dan na san babu mai ƙaunata a cikin su, kuma ba zan ɗauki raini ba, ban da haƙuri, komai suka min zan rama, babu ɓata lokaci.
Duk wani nauyi nawa da na inna ya dawo kan kawu Adamu, shi ke kula da komai namu. Dama duk dukiyar babana tana hannunsa, wasu yana juyawa. Haka kullum in zai fita zai shigo sashen inna ya gaida ta, ya dire mata kuɗi ya fice. Daga gun mami kullum ana aiko mata shayi a flax ɗinmu da kayan haɗi. Haka da rana in an girka abinci har dare ana aiko mana, wannan izini ne daga kawu Adamu. Tun bayan rasuwar Baba Malam sai limancin masallaci ya dawo kan Yaya Hamza. Dama yakan ɗanye tun Baba Malam na nan. An sassaka ranar aure a cikin gidanmu, an saka ranar aure na da Yaya Bashir, wai wata 5. Sai Ummi ita da ɗan abokin kawu, sai Yaya Hamza shi da wata ƙanwar abokinsa, duk za a haɗa a yi tare nan da wata 5. Ni dai duk jinsu nake don ba wani Ya Bashir da zan aura, a cikin raina bana so kuma ba za a yi da ni ba, tunda ba son sa nake ba. Kuma ba zan tsaya ina ji ina gani a yi min auren dole ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai zuwa gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.